To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ɗazu a cikin zauren majalisa, mun gabatar da rahoto na ƙware-ƙwaryen kasafin kuɗi da aka kawo gaban majalisa ranar 25 ga watan Satumba. Mai girma gwamna ya aiko da saƙo, yana buƙatar majalisa ta sahale masa, ta ba shi dama ko izini na ya kashe waɗannan kuɗaɗe. Adadin wannan kuɗaɗe sun kai naira biliyan 58 da miliyan 191 da dubu 535 da naira 18 da kobo 15. Wannan adadin kuɗi, in muka ɗauke shi muka haɗa shi da kasafin kuɗinmu na shekara tun daga farkon Januwari, wanda a wannan lokaci mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya wannan budget, ya kai adadin biliyan 268 da miliyan 197 da 700 da dubu 731. To, lallai kun sani duk gwamnatin da ta zo za ta zo da su irin tsare-tsarenta, musamman wanda ta gabatar wa al'umma lokacin take yaƙin neman zaɓe. Daga cewa ta shigar da su ciki, ta kuma yi aikin domin mutane su wadata da cewa alƙawarin da aka ɗauka musu an sauke. So a cikin wannan kuɗaɗe, in ka haɗa wannan kuɗi na biliyan 268 da ɗoriya, ka ɗora wannan biliyan 58 da ya ƙaru, zai baka adadin kuɗin gaba ɗaya na yanzu na kasafin kuɗin jihar Kano daga yau ɗin nan ya canja ya koma naira biliyan 326 da naira miliyan 389 da naira dubu 266 da naira 18 da kobo 12. Su waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda kuka sani, wanda aka ƙaro domin a samu izini a sahale a ba da amincewa gida ga gwamna, shi wannan kuɗi ya samu ne sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasa, wanda dalilin janye wannan tallafi ya sa a gwamnatoci tun daga matakin gwamnatin tarayya zuwa gwamnatocin jihohi zuwa ƙananan hukumomi sun samu ƙarin kuɗin da yake shigo musu daga asusun gwamnatin tarayya wanda ake rabawa duk wata. Wannan kuɗaɗe ya sa sun ƙaru. Saboda haka su ƙaruwar da suka yi ɗin, akwai lissafin sai ya hau. To, tun da lissafin zai hau, to adadin nawa ne suka shigo wanda ba sa cikin lissafin da da aka ba da izini ko aka ba da sahalewa? To shine ake kawo irin wannan ƙididdigar ake gabatar da ita, saboda wannan ƙaruwar arziki da aka samu ko kuma ƙaruwar kuɗi da aka samu, don su ma wannan kuɗi a kawo su gaban majalisa a kuma ba su sahalewa don gwamnati ta ci gaba da kashe su domin yi wa ayyuka na raya ƙasa. Kamar yadda kuka sani, majalisa ce kaɗai take da izini ta ba da sahalewarta na a kashe kuɗaɗe, ko da ko kwabo ne ya shigo aljihun hukuma, ba wani mutum da ya isa ya kashe shi, kowane iri ne a wata hukuma, sai da sahalewar majalisa ta yadda a kashe su sannan ake kira. To shi yasa dalilin da yasa aka kawo wannan adadin kuɗi kenan domin a ba da sahalewa. A cikin kuɗin, kamar yadda na faɗa, akwai wannan ƙarin kuɗi da aka samu domin sakamakon tallafin man fetur da aka janye. Akwai ƙarin kuɗin shiga na cikin gida wanda ake karɓa na revenue a hannun kamfanoni da dukkan wuraren da ya kamata a karɓi haraji, shi ma ya ƙaru tun daga shigowar mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf wannan mulki. An samu ƙaruwa ta wannan abubuwan, domin kamar da kuka sani, gwamnatin ta mai da hankali ƙwarai da gaske wajen ganin cewa duk wanda ya kamata ya biya haraji ya biya. Duk da cewa ma ita gwamnatin, cikin Allah cikin ikonsa, ta yi wani abu na bajinta, kuma ta yi wani abu wanda muke alfahari da shi, inda ta sahale wa duk wanda sana'arsa ba ta wuce 30,000 ba aka ɗauke masa biyan haraji. Amma duk da haka mun sami ƙaruwar revenue saboda gwamnati ta mai da hankali kan wannan harazai a biya su. Kuma shi haraji a duk inda ka sani a duniya shine ran ƙasa, shi da shi ake raya ƙasa. Dukkan mu mun sani, in babu kuɗin shiga, babu kuɗin haraji, babu abun gwamnati zai tafi. Ko da tsaron nan da muke ta fama da shi yana da wani abu wanda sai kana da kuɗin da za ka iya riƙe ma'aikatan, ka sai kayan aiki da sauran sauransu. So irin waɗannan abubuwan su ne abin da yake akwai. Sannan a ciki kuma akwai naira biliyan 5 waɗanda su kuma an ba da su ne daga gwamnatin tarayya kan a sai kayayyakin da za a sassautawa al'umma ƙuncin da suka shiga Na yau da gobe sakamakon janye wancan tallafin man fetur. Wannan biliyan 5 5 da aka ba kowace jiha ta Najeriya, an ba ta wannan biliyan 5 a kan biliyan 2. Wannan tallafi ne gwamnatin tarayya ta ya kamata ba kowa. Biliyan 3 kuma rance ne wanda daga baya za su fitar da salon yadda za su biya bashin wannan, amma dukkansu dai an ba da su akan zummar a sayi kayayyakin tallafi wanda za a tallafa al'umma saboda raɗaɗin rayuwa da aka shiga mai tsanani sakamakon janye tallafin man fetur, wanda kuma dukkan ku shaida ne wannan kuɗaɗe.